Daga cikin abubuwan da aka amince da su sakamakon wannan taro su ne: na farko, gwamnati ta amince kuma ta ba da haƙuri bisa yanda ta taɓa albashin ma'aikata a wannan wata na watan Mayu, kuma gwamnati ta amince za ta dawo da kaso 50% na wannan kuɗi da aka cira a watan Mayu, tare da arrears na ma'aikata sakamakon ƙarin albashi na 30,600 da aka yi, wanda ya kama na wata 8 a cikin zango na uku na cikin wannan shekara ta 2020. Idan muna bibiya, yayin da aka fita daga cikin wannan ƙangi, kuɗi ya improving na wanda yake zuwa daga gwamnatin tarayya. Na biyu, gwamnati ta tabbatar mana da komawa biyan albashi na 30,600, ba wani albashi wanda muka riga muka wuce shi ba ko kuma yanka, amma sakamakon yanayi da muke ciki, za a zauna da ƙungiyoyin ƙwadago daga wannan wata na Yuni a duba a gani wane irin kaso bisa ɗari za a cira daga albashin kowane ma'aikaci daga wannan wata na Yuni da watan 7, daga nan har zuwa lokacin da Allah zai sa mu fita da wannan tsanani na wannan cuta ta COVID-19. Sannan na uku, gwamnati ta amince za ta aiwatar da albashi na ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makaranta da ma'aikatan manyan makarantu na jihar Kano da ma'aikatan lafiya a matakin ƙananan hukumomi da lauyoyi wanda suke aiki a matakin jiha a kan yadda aka aiwatar da albashi na 30,600 kamar yadda aka aiwatar ga sauran ma'aikata na jihar Kano. Gwamnati ta amince za a zauna da ƙungiyoyin ƙwadago da kwamitin karta kwana na jihar Kano mai yaƙi da cutar wannan cuta ta COVID-19 a fito da tsarurruka wanda za a ba wa ma'aikatan lafiya wanda suke aiki a kan wannan cuta ta COVID-19 da sauran 'yan jarida wanda suke kan haɗarin kamuwa da wannan cuta wasu allowance allowance da kuma tanadi na ma'aikacin da ya rasa ransa a sakamakon wannan cuta, abin da za a ba wa iyalinsa. Sannan gwamnati ta amince da cewar ma'aikatan lafiya wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ta JOHESU, wanda sun kai kimanin ma'aikata 296, za ta dawo musu da allowance ɗinsu wanda ake kira relativity allowance on call duty wanda aka cire a watan Mayu. Za a ci gaba da saka musu wannan allowance kamar yadda doka ta tanadar, kuma za a dawo musu da wannan allowance.